Shi yasa duk lokacin da kaga Alƙur'ani ana ambatan sallah, abin da yake biyo bayan ta sai a ce to ka buɗe hannunka. Jama'a, an fahimci ma'ana a buɗe hannu? Shine ba fa an ce ka buɗe gaba ɗaya ba. An ce wala tabsuɗaha kullal me basdi, ba a so hannun ka shimfiɗa shi kowane irin shimfiɗawa, fataku da maluman mahsura, sai ka zan wawa mara wayo, ba shi ake so ba. Ya zama dai allazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika me qawama, wanda idan zai ciyar wallahi baya wuce gona da iri, baya yin kuma rowa, kaga hannun ya riƙe shi gam kamar jariri. Ya ce a'a, ana so ka ɗauki tsaka-tsakiya ne a matsayinka na ɗan adam. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana bayan sun tsaye da sallah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, sai yake cewa wa anfaqu, sai kuma suka ciyar, mimma razaqnahum, daga abin da muka ciyar da su, daga irin arzikin da muka ba su. Kenan bayan sun yi sallah wallahi suna kyauta, bayan sun yi sallah suna sadaka, bayan sun yi sallah suna da taimako. Shi yasa Allah ke cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yace wallahi ba za ku kai gaci ba. Menene albirra? Malaman tafsiri suka ce aljanna. Ba ka iya kaiwa ga aljanna sai ka ciyar daga abin da kake ƙauna. Wa atal mala alame hubbihi, ka ɗauki dukiya ka ba da ita duk da kana ƙaunarta, ka ce ga dukiya fi sabilillahi na ɗauka na bayar. To daga lokacin da ka tsaye da sallar nan sai aka ce to su ba da dukiyarsu fi sabilillahi. Duk da haka shari'a ta ce kar su zamfa wawaye. Ka ba da dukiya daidai gwargwadon iyawanka, kana ba da dukiya kuma kana lissafi. Allah kaɗai ne yake kyautar da baya lissafi. Allah ne zai baka arziki bigari ne hisabin, amma kai an ce ka lissafa. Ka duba nawa ne ka aje, ka duba nawa kake juyawa, ka duba nawa ne ribarka, ka duba buƙatarka. Kan na yas'alunaka ma za yunfiquna qulil afwa. Kenan me ya kamata kai? Sai ka ɗauki abin da ya afuwa a ciki sai ka ce ungo, domin wannan afuwar ko ka bayar ko kakka bayar ba za ta maka komai ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala bai umarce ka ka ɗauki buƙatar ka ka ɗauka ka bayar ba, cewa ya abin da ya ragowa kan buƙatar ka aka ce ka bayar. Cikin ci da dukiyarsu suna ci da matansu, ba mugaye ba ne. Ka ga mutum Allah ya bashi arziki amma a gidansa ana wahala. Wallahi ga arzikin, in ka ci abincin gidansu gobe ba za ka dawo ba, saboda babu daɗi. Babu irin motar da ba zai shiga ba, babu irin tufafin da ba zai sha ba, amma abincin gidansa malamai babu daɗi. Ba matar ce ba ta iya dahuwa ba kaɗai, in ma ba ta iya dahuwa ba, ai malam akwai arziki. Inda arziki a ɗauko mai dafa abinci mana, ko kuma ka auro mai dafa abinci ka ƙara, kar ka ce in ji malam. Sai a ci gaba da yin ma'amala. To Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa anfaqu, sai suka ciyar, mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su, sirran, a sirrance, shi ya fi lada, shi yasa aka fara kawo shi. In tubdu sadaqati fani in mahi wa in tukfuha wa tu'tu al fuqara fa hiya khairul lakum. Yace wallahi idan kuka bayyana sadaka madalla, shari'a bata haramta ba in zaka ba da sadaka ka ɗauko gidan TV kaf ka kawo gabanka, ka ɗauko duk ɗan social media ka tara su, jama'a zan ba da sadaka, ka bayar. Ba mu san zuciyarka ba, amma fa akwai sharaɗi. Dan wa ka yi? Ka tabbatar ka yi dan wa? Dan Allah. Shi sa kai kuma in ka ga mutum ya tara duniya na ba da sadaka, kar ka fito ka ce kai ba dan Allah aka yi ba. Sai ka zama irin waɗanda Ƙur'ani ya bayani a kansu, waɗanda in mutum ya kawo sadaka ƙarama sai su ce mai Allah zai da ƙarama, in ya kawo babba su ce riya yake yi. Babu ruwanka da wannan. Zaka in tubdu sadaqati fani in mahi, idan kuka bayyana sadaka kowa ya ganta, wallahi madalla da ita. Amma wa in tukfuha, amma in kuka ɓoye ta, wa tu'tu alfuqara, kuka ɗauka kuka ba mutanen fakire waɗanda ba su da shi, Allah ya ci wannan ya fi zama alheri. Amma kowanne akwai alheri a cikinsa.
Shi yasa waɗanda za su shiga cikin ƙarƙashin inuwa al'arshin Allah ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshin Allah ɗin, daga cikinsu akwai mutumin da yake tasaddaqa bi sadaka, wanda sadaka ya da wani abin sadaka, fa akhfaha, ya ɓoye ta, hatta la ta'lamu shimaluhu ma anfaqat yaminu. Wallahi har sai da hannunsa na hagu bai san abin da hannunsa na dama ya ciyar ba. Ya ɓoye sadakar, matarsa bata sani ba, ‘'ya'yansa bata sani ba, duk duniya babu wanda ya sani daga shi sai ubangijin da ya halicce shi. To su sahabbai in suka tashi kyautar, har kai da suke ba sadaka wani lokacin ma ba sa so ka sani. Shi yasa kun ga hadisi na ma'ana dan Yazidu, sai ka tara a cikin dare ko duhun asubahi idan mutum ya fita, kun san me yake yi? Sai ya fita da kuɗi tsibi-tsibi, sai ya sanya a cikin ajuhunsa ko a cikin jakarsa. In ya zo masallaci ana sallah, sai ya zo kusa da wani yana sallah, ana cewa assalamu alaikum, domin lokacin ana idar da sallah asubahi bigalasin ne, ana yin ta bigalasi kuma a idar da ta da galasi. Cikin wannan duhun asubahi ake idar da sallah asuba, kuma a lokacin masallatai babu fitilu a ciki kamar inda ya tabbata a cikin hadisi. To da sai wannan mutumin sai ka kawai sai ya dubi na kusa da shi, sai ya ɗauko dubbujan kuɗaɗe sai ya maka masa, kai ba ya maka masa ba, sai ya kwaɗa mar, domin tana da yawa, sai a kwaɗa mar kuɗin, wallahi sai ya fita. Kun san me yasa? Baya so ya san wanda ya bawa, baya so wanda ya bawa ya san me shi ya ba. To shi da wani sahabi ya je wannan kyauta a ɗansa ya ba, shi kuma ɗan mutumin kirki ya dawo da asusuba bayan gari ya waye tar, sai ya ce baba an min sadaka a masallaci. Ya ce bai, ya ce kuɗi da ya ce wala ba kai niyya ba. Sai kuma asiri ya tonu. To sadaka tana buƙatar a ɓoye ta, amma fa in ka bayyana shi ma ka yi daidai kuma za ka samu lada. Abin da ake so shine a yi ta danwa dan Allah kawai.